Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muka zo saukan makarantar Ado Bayero Islamiyya da ke ƙaramar hukumar Birni Gwangwazo. Akramakallahu, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Sidi Ali. Kuma ni nake shugabancin wannan makaranta a yanzu. Sakamakon rasuwar shi ainihin wanda ya kafa makarantar. Wannan makaranta an buɗe ta ne tun 1963 a gidan Alhaji Idi Wudil. Wanda Alhaji Sharif Hassan shine farkon shugaban wannan makaranta. Har zuwa lokacin da Allah ya masa wafati ya rasu. Wannan makarantar da aka buɗe ta, an buɗe ta da ɗalibai guda bakwai. 'Ya'yan gidan Alhaji Idi da kuma wasu daga cikin 'yan makota na unguwa. Su aka fara karatu. Wannan makaranta tun daga wannan lokaci har zuwa yau ba a taɓa rufe makarantar nan da sunan cewa ba malamin da zai koyar da karatu ko ba ɗaliban da su koyi karatu a cikin ta. Yau shekara 63 kenan. Wannan makaranta ta samar da makarantu waɗanda babu adadi. Daga cikin ɗalibai wanda suka gama makarantar nan, wanda suka buɗe makaranta irin wannan. Daga cikin wannan unguwa ta mu gabaki ɗaya da yanki, tun abin da ya shafi cikin garin Kano gabaki ɗaya, wannan makaranta ita ce fitilar da aka ɗoni wannan haske daga gare ta aka buɗe shauran makarantu gabaki ɗaya. Wannan saukar karatu da muka yi wata 11 shi, amma ta ɓangaren waɗanda suke karatu da magarba, shi ne ɓangaren karatun tajawidi. Wannan bana shi ne sauka ta 11 da aka yi.
Na'am, to ɗalibai nawa ne suka samu damar
Wannan ɗalibai a wannan lokaci bana shine muka samu ƙarancin ɗaliban da suka yi sauka, su ne guda 22 kawai. Mata guda 12, maza guda 10.
Na'am. To wani ƙalubale kuke fuskanta game da harkar koyarwa a cikin ita wannan makarantar?
Dan wannan lokaci da muke magana a kai ba zai ba mu damar mu bayanin irin ƙalubalen da ake fama da shi a irin waɗannan makarantu na Islamiyya ba.
To za mu so mu ji kaɗan daga cikin
To kaɗan daga ciki, kamar yadda na faɗa a wajen taro, shine ƙalubalen irin waɗannan makarantu shine iyaye da sauran mutane.
Na'am. To na jan hankali za ku yi?
Malamin Islamiyya ba ɗauke shi a komai ba.
To na jan hankali za ku yi?
Jan hankalin mu shine mutane su haƙura, su dubi abin da Allah da Annabi ya ɗora musu nauyi a kansu. Iyaye nauyi ne na iyaye, ba na malamin makaranta ba. To tun da malami ya ce ya ɗauke ma nauyin ɗanka zai koya masa karatu, to dace ya ka ɗauke wa malami nauyin duk abin da yake nema domin a samu damar yin karatun da ya dace. Wannan shine ne jan hankali da nake.
Na'am. Masha Allah.
Madalla.
To za mu so mu ji sunanki.
Sunana Zakiya Shehu.
Na'am. To yau gashi an samu an gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma. Wani irin farin ciki kike ciki a daidai wannan lokaci da Allah ya sa kike nasarar kasancewa a cikin waɗanda suka yi saukar karatun Alkur'ani?
Gaskiya farin ciki na ba zai iya misaltuwa ba, sannan ina matuƙar farin ciki a wannan rana da ni da 'yan uwana gaba ɗaya.
Na'am. To wani ƙalubale kika samu wajen harkar tafiya makaranta, kamar ɓangaren yadda kike gudanar da makaranta? Kina makarantar boko ne ko kuma kar dai abin ya zo ya haɗe miki? Wani irin ƙalubale kika samu?
A gaskiya ban samu wani ƙalubale ba, saboda na riga na gama makarantar sakandare, yanzu ci gaba nake ƙoƙarin.
To yanzu za mu so ki ɗan ja hankalin sauran 'yan uwa ƙawaye mata, ki ɗan ja hankali a kansu. Ga ki dai da ƙarancin shekaru kuma kin samu kin gudanar da saukar karatun Alkur'ani, sai ki ɗan ja hankali ga mata na gida wanda ba sa zuwa makaranta.
Gaskiya jan hankalin da zan musu, su dage su ci gaba da zuwa makaranta, kamar yadda kuma Allah ya bani ikon saukewa. Kowace ɗaliba ina fatan Allah ya bata ita ma ikon yi, da haka a dage a ci gaba da zuwa makaranta.
Masu kallon mu za su so su ji sunanka.
Sunana Mahmud Ahmad Bello.
Na'am. To gashi an samu an gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma, wani irin farin ciki zaka bayyana wa masu kallo da saurare?
Gaskiya yana cikin farin ciki sosai da sosai. Da a cikin abokaina ba kowa ne ya samu irin wannan dama da ni samu ba. Da haka ina cikin farin ciki sosai da sosai.
Na'am. To wani jan hankali za ka yi ga abokanan naka?
Ina jan hankali gaskiya, wanda wannan zaman banza ba mai ƙarewa ba ne. Shi addini dole ne ga ɗan musulmi. Ya kamata kowa ya hankali, ba sai an faɗa mai ba, zo makaranta ya nemi ilimi. Shi ne abin da iya faɗa.
Masha Allah.